Nuna mana Juma'a ta huɗu a cikin watan 12 na kalandar Musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawo da alhazanmu lafiya, ya kuma ba mu zaman lafiya. Alhamdulillahi, yan uwa, a satin da ya gabata na mana tambihi game da nutsuwa da yin addini mai kyau domin a ci ribar wahalar da ake yi, kada a yi wahalar banza a tashi a tutar babu. Mun ji ƙa'idojin addini da yadda ake yin sa a ci riba, kuma duk abin da yake sa a samu haka, a samu su fahimtar sanin yadda za a addinin, kuma a nitsu a yi addinin, kuma a yi shi don Allah. Yau kuma insha Allah ci gaba ne da bayani game da batun addini, nitsuwa a cikin addini. Hudu ma yau magana ne akan tsururuci, wato tattali na addini. Addini ana tattalinsa kamar da ka san ana tattalin abin duniya. Mutum yana ɗan wani jari a can, yana da jari a can, yana da wata ajiya a can da suke bunƙasa masa arziki. To addini shi ma haka ake yin sa. Kana da waɗansu abubuwa da kake yin su, suna jawo maka lada, suna tara maka alkhairi baya ga wanda Allah Maɗaukaki ya wajabta maka ka yi shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da za ka yi addini, ba za ka yi wa Allah gwaninta ba, ba za ka burge shi ba sama da ka yi abin da ya saka. Ko me za ka yi a addini don ka samu lada, domin ka samu ci gaba, to ka yi abin da Allah ya wajabta maka tukuna. Idan ka yi abin da yake wajibi, sannan ka dubi waɗansu abubuwa ka yi su da za su taimaka maka wajen samun ci gaba a addini. Abdullahi ɗan Masudu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wani aiki ne Allah ya fi so in yi? Kun ji wannan tambaya mai ma'ana. Wani aiki ne wanda Allah ya fi so musulmi ya yi? Yace yin sallah akan lokaci. Ba abin da za ka yi ka burge Allah, ba abin da za ka yi ka samu karɓa wajen Allah sama da a ce kana sallah akan lokaci. Duk wani abin da za ka yi a bayan wannan yake, ka yi sallah a kan lokaci. A hadithin Uthman ibn Affan, Allah ya da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya sallar isha'i a cikin jama'a ya kuma samu sallar asubahi a cikin jama'a, to za a rubuta masa ladan ya kwana yana sallah. Ya yi sallar isha'i cikin jama'a, za a ba shi ladan ya yi sallah a rabin dare. Idan ya yi sallar asubahi a cikin jama'a, za a ba shi ladan ya yi rabin dare. Kun ga misalin mutum ya kwana yana sallah kenan. To saboda haka yin sallar isha'i da yi a cikin jama'a akan lokaci, kun ga ya ja masa alkhairi na an ba shi ladan ya kwana yana sallah. Yin asubahi da ya a cikin jama'a akan lokaci ya ja masa ladan ya kwana yana sallah. To kaga shi dan uwa musulmi, abin da yafi mai da hankali a kansa shine kai ƙoƙari kai sallah akan lokaci.
Ba isha'i kaɗai ba, asuba kaɗai ba, sauran guda uku su ma haka. Ko me kake yi, ka saba barinsa, ka yi sallah akan lokaci. Ba abin da za ka yi wa Allah wanda Allah yake so sama da ka yi haka, ka yi sallah akan lokaci. Kar ka bari kabarin lokacin sallah na wuce ka. Abu Huraira, Allah ya da shi, ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ce mala'iku suna saukowa su yi aiki a duniya, suna saukowa, akwai masu zuwa su yi aikin safe, aikin rana, akwai masu zuwa su yi aikin dare, amma suna haɗuwa da musulmai a masallaci a lokacin sallar alfijir, sallar asuba, da lokacin sallar asar. Mala'iku za su haɗu, wanda suka aikin rana da wanda suka aikin dare, in za su yi canjin aiki, to suna haɗuwa a sallar asuba, suna haɗuwa kuma a sallar la'asar. Idan suka koma sama, sai Allah ya tambaye su, ina kuka bar bayina? Sai an bar su a masallaci, da su aka yi sallar la'asar. Mun bar su a masallaci, da su aka yi sallar asubahi. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala sai ya ce to ya gafarta musu zunubansu gaba ɗaya. Saboda haka idan za ka kiyaye lokacin sallah, ka yi sallah a kan lokaci, ka kiyaye abin da yake farilla ne, ko da ba ka yi komai ba, to ka kama hanyar tsira, ka kama gaskiyar. Amma kana fashin sallah, sallah tana tsere maka, ayya, ka samu matsala. Ka samu me? Ka samu matsala. Sallah tana tsere maka, ayi sallan asuba baka samu ba, azahar baka samu ba, ko baka samu wata raka'a ba, magariba, isha'i, a ce ga wata raka baka samu ba, Allah ya kiyaye, ka riga ka fada cikin asara. Ko da ka kwana kana sallah kuwa, sunanka mai asara, don abin da yake mai riba din baka yi shi ba. Da ka yi raka a 1000 a cikin dare, ka zo ka rasa raka ɗaya ta asuba, to gara ka samu raka ɗaya ta asuba baka yi kwana kana bacci baka yi raka a dubun nan ba. Saboda ka yan uwa, duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari kana sallah a kan lokaci. Wannan shine babban abin da za ka yi wa kanka. Duk abin da zai jawo maka rasa raka a ɗaya a sallah, to ka kauce masa. Kowane irin aiki kake yi, ko meye a gabanka, ka bari kai sallah a cikin jama'a akan lokaci, shine ribar zamanka a duniya. Amma kana samun makara, kana rasa raka'o'i, to kash, ko me kake samu, kayi asara. Ko nawa kake samu a aiki, idan aikin yana ja maka kana rasa sallah, to ba riba kake samu ba, me kake samu? Asara. Wallahi ka je kana aiki ana biyan ka naira miliyan 5 a wata, amma kana rasa sallah. Wannan yana aiki ana biyansa 50,000 a wata, amma baya rasa sallah. Waye fi wani? Eh, waye fi wani kuɗi? Mai samun 5,000 ya fi kuɗi, mai samun miliyan 5 ko 5,000 na ce miliyan 5 ya fi kuɗi, amma kuma ya fi asara, ya fi asara. Magabatanmu akwai mutumin da yake shekara Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kai sallah ta kwana 40 ba a tsere maka da komai ba, to Allah zai rubuta sunanka, zai kankare maka munafurci, za a cire sunanka daga cikin munafukai. Idan kai sallah ta kwana 40 baka rasa komai a wannan sallah din ba, za a kare ka daga shiga wuta, ba kai ba shiga wuta. Sallah ta kwana nawa? 40. To magabatanmu akwai wanda suka yi shekara 40, ba kwana 40 ba, shekara 40 jama'a, shekara 40. Ana fahimta na kuwa? Shekara 40 mutum zai sallah bai rasa raka ɗaya ba. Sa'id ibn Musayyab, akhirul mutaqaddimin, ya taɓa rasa raka ɗaya a cikin shekara 40. Wannan abu ya tsaya masa a rai. Raka nawa? A cikin shekara nawa? 40. Mahaifiyarsa ce ta rasu, suka tafi jana'iza na mahaifiyarsa, kan su dawo an tada sallah har an yi raka ɗaya. Hasbunallahu wa wakil. Jama'a suka zo suna mata ta'aziyya, ya ce ba ta'aziyya za ku bujaje za ku mun. Rasuwar mahaifiyata ba asara ba ce, rashi ne. Amma rashin raka ɗayan nan shine mai asara. To shi ne kamata ku mun jaje. Sahabbai da magabata an ce jaje suke ma junansu idan mutum ya rasa raka ɗaya. Wani yakan je masallaci uku idan ya ga bai samu zai samu sallah a wani guri ba, ya je can, ya je can, ya je can, ya tabbatar da cewa ya samu sallah. Saboda haka wannan shine duk alherin musulmi gaba ɗaya. Musulmai in suna sallah akan lokaci kuma suna sallah mai kyau, duk wani bala'in duniya da ka sani Allah zai yaye musu shi. Amma idan da suna wasa da sallah, sai sanda aka ga dama za a yi, sai yadda aka ga dama za a yi, raka'a ta wuce kama damu ba, to bala'i kan bala'i ne. Saboda haka ba za mu samu zaman lafiya ba sai mun gyara sallar mu, mun ɗauke ta da muhimmanci. Allah ya kiyashe mu rashe-rashen sallah. ‘Yan uwa masu girma, abu na biyu shi ne duk wani musulmi mumini Allah yakan yi masa arziki na wani hali, wata ɗabi'a guda ɗaya da zai fice a kanta, kuma ta zama ita ce sanadiyar shigansa aljanna. Duk wani mumini, kana mumini, an dai kai mumini ne, to Allah zai maka alkhairi na wani hali guda ɗaya, wanda wannan halin ko wannan aiki shi zai kai ka aljanna. Wannan shi zai ɗaga ka bayan sauran ayyukan gaba ɗaya, sai a ɗaga ka saboda wannan abin da kai guda ɗaya. Wannan kowa da irin tagomashin da Allah masa, wani tausayi ne Allah zai ba shi, a dalilin tausayin nan sai ga ya samu tafiya aljanna. Sai a ce sakamakon wannan tausayi naka, sakamakon tausayinka, sakamakon ƙaunarka ga musulmai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labarin wani mutum mai tafiya gona. Yana tafiya gona ya samu wata saiwa ko wata ƙaya ce gani akan hanya, itaciya ta ƙaya ta faɗi tana kan hanya. Ya sauke kayansa, ya ɗauko adda ko gatari, ya sare ƙayan nan ya janye ta daga kan hanya, kada musulmi ya taka ya ji ciwo, kada mai wucewa ya taka ya ji ciwo. Allah ya ce na baka aljanna.
Duk wani laifinsa da waye, wannan ya za shafe su gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da labarin wani ɗan kasuwa wanda yake rangunta ma mutane. Idan an shiga cikin ƙangi sai sauko da kayansa. Idan mutum ya zo sayan kayansa, kudinsa ba su kai ba, sai ya rage masa ya sayar masa. Idan mutum ya ce a bashi bashi, sai ya bashi. Wannan mutum ya mutu yana da laifuffuka masu yawa. Mala'iku suka rubuta shi a cikin 'yan wuta, za a tafi da shi wuta. Allah ya ce wannan fa, wannan fa, sai ai wannan zunubansa sun fi ƙarfin alkhairinsa, wuta za a kai shi. Wannan mutum mai tausayi yana tausaya mutane, to ni ma na tausaya masa, ba za shi wutar ba, ku sake shi ya tafi aljanna. Saboda tausayi. Wata mata ta tausaya makare, an ce matar ma fasika ce, saboda tausayi ta ga kare yana jin ƙishirwa, bayan ta sha ruwa ita ma ta ɗebo ruwa ta ba makare, Allah ya ce a kai ta aljanna. Wata mata ta azabtar da kyanwa, ta ajiye ta hana ta abinci. Aka ce wannan matar muguwa ce, ba ta da imani, ba ta da tausayi, a kai ta wuta, a kai ta wuta. Wata mata mai addini sosai, mai kyamun laili, amma makociyar ta hana ta sakewa, ta hana makociyar ta sakewa. Ga addini amma ba ta da hali mai kyau. Ta mutu ana ta huta, malama ta huta, baiwa Allah ta huta, salihar baiwa. Allah ya ce a ina wannan muguwar? Yace shi dai ba zai bata aljanna ba. Saboda haka ashe akwai wani hali wanda shi kan ɗaukaka mutum, ya kai shi daraja inda bai kai ba, ko ya sa a dalilin wannan halin ya zamanto Allah ya kankare masa zunuban shi gaba ɗaya. Saboda haka irin waɗannan ayyuka na alkhairi, Allah ya ambaci waɗansu daga cikinsu a cikin suratul Ahzab aya ta 35. Allah madaukakin subhanahu ta'ala ya ambaci musulmai da maza da mata da muminai maza da mata, sai ce walqanitina walqanitati, da masu tawadu'u, masu kankan da kansu, waɗanda ba sa girman kai. Kaga rashin girman kai shi kadai hali ne wanda zai kai mutum aljanna, kamar yadda girman kai yake kai mutum wuta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wani mutum mai girman kai shi da shiga aljanna babu shi. Yana sallah ko baya yi, yana azumi ko baya yi, amma girman kai ya hana ya shiga aljanna. Yana sabon Allah ko baya yi, amma sauƙin kai ya kai shi aljanna, ya kai shi aljanna. Ashe dan Allah cire maka girman kai, to sai kai ma Allah godiya. Ta yi wannan sauƙin kan ya zama shi zai kai ka aljanna. Sauƙin kai ga maƙotanka, sauƙin kai ga abokan aikinka, sauƙin kai ga iyalanka, ta yi shi zai kai ka aljanna. Ka zama mutum mai sauƙin kai. In ka zama mutum jabbari almutakabbir, kai kaɗai ma kana tafiya kana buɗawa, to sai a waye gari ka buɗe ma kanka ƙofar wuta. Don mai girman kai ba ya shiga aljanna, mai girman kai ba ya shiga aljanna. Sabon hankalinsu ya tashi, shi ma kin Allah muna so mu sa kaya masu kyau idan Allah hore mana. Shi ma girman kai ne ya ce a'a, wannan nuna godiya ne ga nemar Allah. In Allah baka wadata ka saka kaya masu kyau. Amma girman kai shine rena mutane da kallon mutane a babakin kowa suke ba, gaya musu magana daga dama ka wuce su Musu sallama, ba su isa ka musu sallama ba don ba su da mota mai kyau, ba su isa ka musu sallama ba saboda ba mai gida ba ne mai kyau, ba su isa ka musu sallama ba saboda ba 'yan zamani ba ne. To da irin wannan ake magana. Wannan girman kan zai hana mutum shiga gidan aljanna. Girman kai ga iyalinsa, matarsa ta ce mai gida na so za mu yi magana, in ka samu lokaci za mu tattauna kan wani abu. Ya ce ni ban da lokaci. Ba masu yi, ba masu yi. Ya fi ƙarfin matarsa ta ce ina son magana da kai, babu, babu kenan. Ya fi ƙarfi matarsa ta ce tana son magana da shi, a ya fi ƙarfin wannan, ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfin wannan. Wannan mai girman kai ne ko mai sauƙin kai ne?
Girman kai.
Ko makocinsa ya sallama da shi, da Allah ina son mu magana da kai, ce to me? Yana buɗe masa idanu, to me? Wannan girman kai ne. Ba sai na ta muku bayanin meye girman kai ba, kowa ya san girman kai. Ka dinka jin kanka, wane bai isa yi magana da kai ba, ko wane bai isa ka saurare shi ba, shine girman kai ba, shine girman kai. Ko ka fi ƙarfin kai abu kaza a cikin gidanka. Malamai suka ce maganin girman kai shine ka sama ma kanka wani aiki a cikin gida kai ma kana yi, ko ɗiban ruwa, sai an tari ruwa a famfo a cika randuna, ka ce da matan ku je ku bacci, ku je ku bacci, yara ku je ku bacci, kai da daddare ka sa ƙananan kaya ka zo ka cika su gaba ɗaya sannan ka je kwanta. Wannan mai girman kai ne? Ba mai girman kai ba ne, ba mai girman kai ba ne. Ko su tara ma kayan wanke-wanke, da daddare sai ka yi, kafin su tashi ka wanke kwanuka gaba ɗaya da na girki gaba ɗaya. Kana da girman kai? Ta yi wannan Allah ya sa wannan ka shiga aljanna. Malamai suka ce ka sama ma kanka wani abu. Manzo Allah sama na shara a gidansa ko baya yi? Yana ce mata nika ko baya yi? Yana ɗinka rigarsa ko baya yi ta yage? Sallallahu alaihi wasallam. Amma kai suka ce ka fi ƙarfin ga firish ma ka buɗe ka ɗauki ruwa ka sha. Kina ina? Zo ki bani ruwa. Kina ina? Zo ki cire min takalma na. Eh, oga ne yayi. Eh? Saboda haka sauƙin kai ba abin da yake kai mutum aljanna irin wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce an tara masu imani gaba ɗaya, wanda ya fi imani ya ce shi ne mai kyawawan halaye, wanda ya fi kowa kyan halaye. Wanda ya fi imani shi ne wanda matansa suke jin daɗin zama da shi, duk wata ma'amala za su iya yi da shi, za su yi magana da shi, za su nemi shawararsa, zai karɓi shawararsu, za su yi raha, za su yi dariya, zai ba su lokaci. Ya ce ba duk mai imani a bayan wannan yake. Ka gwada imanin ka gani. Duk mai imani a bayan wannan yake. Duk mai imani a bayan wannan yake. A bayan wannan mutane guda biyu, wanda yake da halaye game da mutane, kowa yana ganin kai mai sauƙin kai ne, to ba wanda ya kai imani. Na biyu, matanka suna ganin sun dace da mai gida, ‘ya'ya sun dace da uba, to ba wanda ya kai ka imani. Amma ka zama abusan kamtsarira a cikin gidanka, matarka ta zamanto ba abokiyarka ba, ka mai da ta mai baiwarka. Mace baiwa ce ko abokiya ce? Eh, abokiya ce. Ba baiwa ba ce, abokiya ce. Kana shawara da abokinka ko ba ka yi?
To ita ma abokiya ce ai. Kana wasa da abokinka ko baka yi? Ai ita ma abokiya ce. ‘Ya'yanka kana jin su a jika. Wata rana wani ya zo gurin manzon Allah sun sama, ya samu annabi ya ɗaga yaro yana wasa da shi, yana buɗa masa harshe haka. Yaro kai zai kamo, sai annabi ya bakinsa, sai ya dariya, ya masa haka. Sai ya ji zai kamo, sai wannan mutum sai shigo yana kallon manzon Allah yana mamaki, ya za ka sake mai yaro haka? Ya sai maki Allah, kai magana wasa da yara. Ya shiru bai ce masa kuma ba. Ya sake faɗa na biyu, na uku, ya ce ni na da yara guda 10, ba wanda nake ɗauka ma ban da zira min wasa. Annabi ya ce to ya zan ce maka da Allah ya cire maka imani? Me zan ce maka to tun da Allah ya baka imani ba? Yara ba za su girma a gabanka ba, yara ba za su yi raha a gabanka ba, yara ba za su sake a gabanka ba. To me nake so in gaya maka tun da baka da imani? Bai da me? Bai da imani. Yanzu wani in ya zo da abin hawa, in yana da shi, da zarar an ji fakin ɗin motarsa za a buɗe gate, wasu yaran da gudu suke za su tarbe shi, wani ko wani kuma yana buɗe gate za su nemi gurin buya ne, kai ga daɗi nan ya dawo, mai ga daɗi nan ya dawo. Daidai suke? Ba daidai suke ba. Ba sai kar ka tsawatar ma yara in sun yi ba daidai ba, amma ka tsawatar musu ta inda za su fahimce ka. Yaro ya fahimci kuskurensa kake gyara mishi, ba wai ko yana jin tsoronka ba ne. In tsoronka yake ji ba gyara kuskure zai ba. Saboda haka jama'a, wanda Allah hore mutum halaye mai kyau, babu sama da wannan. Saboda haka shi sa Allah fara kawo shi walqanitina walqanitati, masu rankufar da kansu maza da mata, ba sa girman kai. Allah maɗaukaki ya ba su ta goma shi, ya ba su wani kyakkyawan abu da zai kai su aljanna. Sai ce na biyu shine yin gaskiya. Yin gaskiya, wani gaskiya ce za ta kai shi aljanna. Akwai mutumin da Allah hore masa gaskiya, zai yi gaskiya ba don baya da shi, ba don yana da shi ba. Wani za ka same shi talaka ne putuk, za ka same shi laibura ne, amma ba zai cuci ubangidansa ba ko da sisi, ko da sisi ba zai cuci ubangidansa ba. Wajen aikinsa ne, aiki aka bashi, aikensa aka yi, menene menene, ba zai cuci kowa ba. Gashi kuma laibura ne, mai buƙata ne. Har mai gidansa ya gano cewa wannan mai gaskiya ne. Ana yi ko ba a yi? Har sai ka je na bashi amana, yana bashi amana na manya-manya ma'aikata, ya ce to ka kula da masu aikin nan, kuma shi ne mai gadi a wurin. Amma saboda gaskiyarsa Allah ya ɗaukaka shi tun daga duniya, tun daga duniya. Saboda haka wani Allah hore masa gaskiya. Wasabirina wasabirati, wani Allah hore masa haƙuri, masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. Akwai wanda zai yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya haƙuri, har a dinga cewa ne haƙurinsu ya yi yawa. Ana faɗa ko ba faɗa? Cewa ne haƙurinsu ya yi yawa, wance haƙurinta ya yi yawa. Wani namijin ya samu mace mai haƙuri, to shi kenan ya samu jaka kenan. Tunda tana da haƙuri ba za ta tanka masa ba, ya dinga cin mutuncinta kenan, ya dinga cin mutuncinta kenan, ya zage ta, ya hantare ta, ya kasa mata adalci, ya wulaƙanta ta. Saboda me? Ya same ta mai haƙuri, tana neman ladanta a gurin Allah. Shi kuma da yake ba mai imani ba ne, to wannan ya ba shi dama ya ci mutuncinta.
Ana samun wannan da yawa daga cikin maza, da yawa, da wanda Allah ya tsare. Tunda mata tana da haƙuri, to shi kenan, ba abin da ba zai mata ba. Amma ya samu tit for tat, ya ce ke, ta ce kai, sai ga ya ja baya. Allah ji gasa yana Umar, Allah ƙara mishi daraja. Ya ce matan Makka haka suke, ya ce matan Makka za mu musu tsawa, mu sa musu doka irin wanda muka dama, amma da muka je Madina muka samu matan Madina, in ka ce tit ta ce tat. Ya ce to matan garin na haka suke, bari mu shiga tattaye mu kenan. Saboda haka da haka suka rage wulaƙanta matansu na Makka. Saboda haka akwai kuma namiji mai haƙuri wanda shigo matar ce take wulaƙanta shi, matar ce take cin mutuncinsa, take ƙi masa biyayya, amma shi kuma yana haƙuri, yana neman ladansa gurin Allah. In ka ga halin da yake ciki, sai ka ni da gaskiya ne ba zan iya ba, wannan haƙuri naka ni ba zan iya ba. To akwai su a cikin maza, akwai su a cikin mata. Duk wanda Allah ya ba mu haƙuri, amma kuma Allah ya ce fasbir sabran jamila, ka yi haƙuri, haƙuri mai amfani. Ba wa komai aka ce ka haƙuri a kai ba, a haƙuri mai amfani. Duk mutumin da yake wulaƙanta mace a matsayin ya ɗauke ta ba ta da gata, har wani ka yana ce to ba ki san gidanku ba ne, ke sai gidanku mana, wannan matsayatan iyayen naki ba na san da ɗauko ki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan masu arziki ko akwai mai irin wannan. To irin wannan haƙurin ba mai amfani ba ne. Haƙuri mai amfani shine haƙurin da an maka laifi an baka haƙuri, ana ganin darajarka, to shine haƙuri mai kyau. Wancan yanzu daga ɗan wani saɓanin to ke haƙuri, to kaga san darajar kenan, to irinsa shine ake haƙuri. Saboda haka akwai masu haƙuri maza, akwai masu haƙuri mata. Alkhashi wal khashi wal khashiat, akwai masu tsoron Allah maza, akwai masu tsoron Allah mata. Akwai masu tsoron Allah. Yi tsoron Allah ba a tsare mutum ka ce kai za ka sa yi tsoron Allah. Tsoron Allah, Allah ne ke ba mutum. Kuma jagoran tsoron Allah shine ka san Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, haka Allah ya ce. Masu tsoron Allah su ne wanda suka san Allah. Idan baka san Allah ba, kace za ka ji tsoron Allah, to ba san wani irin tsoro za ka masa ba. Tsoro irin na zaki ko irin na kura? Tsoron Allah ya kamata ka san me tsoron Allah. Kisa Allah da kansa ya ce jahili ba tsoro, ba shine mai tsoron Allah ba. Ba za ka ji tsoron abin da baka san yadda ake tsoronsa ba. Amma kana da ilimi, ka san Allah, to ta nan za ka fahimci tsoron Allah. Shi za ka fahimci a ta dokoki na addini wanda mai ilimi zai sa da wanda jahili zai sa, sai gaba irinsu ɗaya ba. Yanzu jahili ya ɗauka tsoron Allah ne ya tsare matarsa a gida, ce ba inda za ki fita min al-lahadi, min al-mahadi ila al-lahadi. Fitan mace iri uku ne: fitanta zuwa duniya, fitanta zuwa gidan miji, sai zuwa makabarta. Ba za ki je unguwa ba, ba za ki mu'amala da mata makota ba, ba za a shigo cikin gidan a yi mata su yi raha su yi shewa. Ya ce me wannan? To shiga ɗaki ki kulle, shiga ki kulle, karan ƙara jin dariya ki. Kaga shi yanzu da yake jahili ne a gurinsa, aikin me yake yi? Aikin tsoron Allah, aikin tsoron Allah. Amma mai ilimi zai haka? Ba haka ne aikin tsoron Allah yake ba. Shi sa ba a jin tsoron Allah da jahilci. Allah bai ce jahili na jin tsoronsa ba, sai ce masu ilimi suke jin tsoronsa, don su suka san menene tsoron Allah. Saboda haka nemi ilimi tukunna na sanin Allah, sannan ka san yadda ake tsoron Allah. Wannan kenan. Sannan kuma akwai almutasaddiqin wa mutasaddiqat, akwai masu yawaita yin sadaka.
Maza da mata. Wani sadaka ce za ta kai shi aljanna. Wani mutumin akwai sadaka jama'a, akwai sadaka, har an san shi a unguwa mutumin ne mai sadaka. Akwai sadaka. Wani duk juma'a sai ya yi sadaka, wani duk sati sai ya yi sadaka. Saboda haka akwai sadaka, akwai masu sadaka maza, akwai masu sadaka mata. Cikin matan sahabbai ana samun wanda suka fi mazajen su kuɗi, sai su yi sadaka, su yi sadaka har su ba mazajen nasu ma. Sannan kuma akwai masu azumi maza, akwai masu azumi mata. Wani Allah hore masa yin azumi. Yanzu akwai mai azumi duk Litinin da Alhamis, wani ba zai yin azumi ɗaya wata ba ma. Ka gani? To an abin da Allah hore maka ta yi zama shine sanadiyan samun aljannarka. Saboda haka kowa ya duba abin da Allah hore masa. Sannan akwai alhafizina furujahum wal hafizat. Akwai maza da suka kame kansu ba sa aikata zina, Allah ka tsare mu. Akwai mata da suka kame kansu ba sa aikata zina, ba sa yi. Akwai mata ko masu aikata zina, Allah ka tsare. Saboda haka babu irin da babu. To wani a garin kame kanshi da ba zai aikata zina ba ko ba za ta aikata zina ba, ta yi wa dalilin wannan ne Allah zai daga darajanta ya sa ta aljanna. Akwai maza masu yawan zikiri, akwai mata masu yawan zikiri. Saboda haka su ma Allah ne zaɓe su. Wani za ka same shi kowace rana yana tare da Ƙur'ani, yana yawan karanta Ƙur'ani, yana yawata zikirin Allah. Wani sai wani bai zikirin Allah ba. To kaga mai zikirin Allah kuwa, zikirin Allah yana daga cikin siffofin da ke ɗauka mutum duniya da lahira. To da akwai masu zikirin Allah maza, akwai masu zikirin Allah mata. Saboda haka irin wanda Allah ya hore maka, ɗan uwanka ko abokin zamanka ko matarka, ba za ka sai dole sai ya irin naka ba. Wani za ka samu Allah hore masa sallar dare, duk daren duniya sa tashi ya sallah, amma sai ce zai tilasta matarsa ita ma zai ta zama irinsa. Ana yin haka? Mai ilimi zai haka? Mai ilimi zai haka ba. Bai san ko a nan group da ke ko a nan take ba. Zai kudaitar da ita sallar dare tana da muhimmanci, ki tashi ko raka biyu ke mana. Amma mutum mai da ilimi yana jahili sai hada da zagi ma. Ke wace irin jaka ce, ana sallar dare maza suna tsaye, ke kina kwance, ba abin da kike bayan da aikin bacci, kaza kaza kaza, hit ki zashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wanda ya kai shi sallar dare, amma matar suna aiki tana bacci. An sai da Aisha ko an zai sujada an ture ta kafar ta yasa sujada. Ya taba zagin ta? Ya taba ce ki tashi me yasa ki baki da imani? To kaga ilimi kenan. Shi sa akwai bambanci tsakanin mai ilimi yanda zai horo da horon jahili. Da horon jahili. Saboda haka inda mutum ya abin da Allah hore masa ɗin nan da muke magana, kowane mumini yana da akalla guda ɗaya zaka samu shine wanda Allah hore masa zai tafi aljanna. Sai na Abubakar Siddiq, manzo Allah sama na cewa kowane mumini zai samu sunansa a ƙofar gidan aljanna, aljanna mai tarin kofofi, ƙofar jihadi, ƙofar sadaka, ƙofar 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 ga sunan kowa inda ya kore a nan za a kira shi, ƙofar masu azumi, ƙofar masu kaza, kowa inda ya kore nan za a kira shi. Sai manzo Allah sai na Abubakar tambayi manzo Allah sama, yanzu a cikin mu akwai wanda zai samu sunansa a fiye da ƙofa ɗaya? Sai ce ga ka, ai kai duk kofofin nan guda takwas ba wanda zaka tafi baka samu sunanka a gurin ba. In ya ce zai shiga ta ƙofar azumi, dama shi mai azumi ne. Ta ƙofar jihadi, shi mai jihadi ne. Ta ƙofar sadaka, dama shi mai sadaka ne. Ta ƙofar masu haƙuri, dama shi mai haƙuri ne. Ta ƙofan, ta ƙofan, ta ƙofan, ta ƙofan shi ne.
Amma ta yi kai je wannan ƙofa ce a sunan ka na wancan, ba ka cikin masu haƙuri, amma kana cikin masu azumi, ko ba ka cikin masu azumi amma kana cikin masu sadaka. Saboda haka sai ka zagaya. Manzo Allah sama tsakanin wannan ƙofar da wancan kofan sai an yi tafiyar shekara 500. Yanzu ka zo masallaci ka samu an kulle wannan gate, ka zo ta nan, ai kaga za ka zagayo nan ne, ai minti nawa zai ɗauke ka? Ya wuce minti 5? To in ta aljanna ce sai ka shekara 500 kana tafiya, shekara 500. Saboda haka jama'a, mu lura da bai wanda Allah ya mana. Menene Allah ya hore min sai in riƙe shi da kyau. Manzo Allah sama ce amma zan ba ku shawara ko abu guda uku. Yace cikin ayyukan, ya ce ayyukan musulunci suna da yawa, ka tsara. Yace bari ba ku shawara ku tsara guda uku. Ku ɗauki na safe, akwai cikin na safe abin da ake so a yi da safe, to ka samu wasu sai ka riƙe su kana yi. Ana ganewa? Manzo Allah ke ba da wannan shawara. Yace akwai cikin ayyukan da ake so a yi su da bayan la'asar zuwa faɗuwar rana, to ka samu wasu a ciki sai ka riƙe, nan ma ka kana gurin. Akwai waɗanda ake yin su a cikin dare kafin gari ya waye, to nan ma ka samu sai ka ɗan riƙe. Sai ce Allah Maɗaukaki subhanahu wataala yana son mutum ya samu aikin da ya doge a kai komin ƙanƙantansa. Ya fi ka kwaso ka zubar, ka kwaso ka zubar, in ka je maka yawa, a'a, ka tsara, komai yana son tsari. Ka tsara, ka zaɓi wasu daga safe wanda ake su da safe bayan sallar asuba, ka zaɓi wasu wanda ake su bayan sallar la'asar ka ɗan yi su, ka zaɓi wasu na dare ka ɗan yi su. To sai aikin ka tafi haka a tsare. Amma babban abin da za ka fara shi ne ka yi ƙoƙari abin da yake farilla ka riƙe shi. Sallah ɗin nan ka yi ƙoƙarin ka daina rasa raka an sallah. Wannan shi ne babban assignment da ya kamata ku yi ko mu yi. Ka yi ƙoƙari ka daina rasa sallah. An ba ka daina rasa sallah ba, to duk sauran waɗancan ba za su make wanda kake so ba. Babban abin da za ka yi shine ka yi ƙoƙarin ka kana sallah akan lokaci, kana sallah mai kyau, kana sallah a cikin jam'i. To Allah ce muke mu.